Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin, wa ba'd. In uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka Africa TV3, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da ke taɓo wasu zunubai da suke gadar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za mu yi bayani a kansu domin mu tunatar da 'yan uwa masu kallonmu su guji wannan zunubi, kar su fada a ciki. A zunubin da za mu tunatar da kanmu a wannan shiri namu shine sihiri. A lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci mata daga cikinmu cikin fadawa wani nau'i na sihiri. Menene wannan nau'in? Shine yawanci mace a gida da macen da take waje za ta shigo gida, ya zan yi in samu kan mijina? Ta gida tana ƙoƙarin ya za ta yi ta mallake miji. Amarya da take tunanin shigowa tana ƙoƙarin ita ma ya za ta yi ta ƙwacewa uwar gida mijinta. To wannan shine nau'in sihiri da ake ce mishi al'atufu, ma'ana boka ya je ya haɗa soyayya ta dole tsakanin wacce ta je ta sa a yi wannan abu. To lallai shi ma fa yana daga cikin sihiri da Allah subhanahu wa ta'ala ya guda cewa kafirci ne. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya hana. Shi sa Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa dukkan wanda ya zo wurin mai sihiri ko kuma ya zo wurin malamin duba ko kuma boka, to lallai ya kafircewa annabi, ya kafircewa abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin sa yake cewa man ata kahinan aw arrafan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin ko kuma wata riwayar yana cewa man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya zo wurin boka ko kuma malamin duba, lam tuqbal minhu salatun 40 yawman, ba za a karɓi sallar shi ba ta kwana 40, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To nan idan muka lura girman wannan zunubin ya kai inda ya kai, shi mai zuwa gurin bar ta boka, shi kan boka ma a wasu hadisan Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haddu sahir darbatun bisayf ko kuma darbuhu bisayf. A hukuncin mai yin bokanci ko kuma mai yin sihiri shine a daki wuyansa da takobi, ma'ana a kashe shi. Duk da malamai suna da ta cewa akan wannan hadisin, amma dai lallai a ko da a iya ayoyi da muka ambata da suke gwada mana shi'umcin girman sihiri da kuma kasancewar shi kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, to lallai ya kamata mu guje shi. Zuwa gidan ma kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya tattali azaba, balle kuma mutum ya je ya gaskata shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana dukkan wanda ya gaskata mai sihiri to ya kafircewa abin da aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a wani hadisin yake cewa ba zai shiga gidan aljanna ba. To lalle al'amarin yana da girma, zunubin yana da girma, zuwa gidan boka yana da girma, zuwa gurin malamin duba yana da girma, zuwa gurin malamin tsubbu yana da girma. Da nan nake so in ja hankalin 'yan uwanmu, kasancewar a koda yaushe boka akan canza masa suna. Ana canza masa suna sai a ce an je gidan malam wane, ai malam wane aikinsa kamar yankan wuka. Wannan kalma ta fi yawaituwa a cikin mata. To amma lil asafi shadid, abin mamaki maza ma yanzu suna aran kalmar suna amfani da ita. Wannan yana kore tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana gwada cewa an ɗauki wani abu na aikin Allah an ɗaura wa boka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana katangan ƙarfe da irin waɗannan bokaye, ya hana mu zuwa wurinsu, sannan kuma ya kare mu daga sharrin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.